Ɗan Birtaniyan da ake zargi da yunƙurin kifar da gwamnatin Shugaba Tinubu ya ce ko kusa, wato samsam bai ma san da wannan zance ba. Andrew Wayne ɗan asalin ƙasar Birtaniya ne da ya shafe shekaru 25 a babban birnin tarayyar Abuja, inda yake da shago a cikin ginin ƙungiyar NLC tsawon shekaru 7. Ya ce bai taɓa fuskantar wata matsala daga hukumomin tsaro ba, kuma zargin da ake yi masa magana ce maras tushe. To amma fa jami'an 'yan sanda sun ce an samu bayanan sirri masu yawa da suka nuna cewa Andrew ya kafa wata ƙungiya ta sirri a cikin ƙasar, inda yake jagorantar wasu mutane don haifar da rikici da tashin hankali da nufin kifar da gwamnati. Jami'an sun kuma ce Andrew Wayne ya tsere daga ƙasar tare da wani mai taimaka masa mai suna Lucky Ehis Obiyan, sannan kuma an ayyana su a matsayin waɗanda ake nema ruwa a jallo. Andrew Wayne, wanda ke cikin Birtaniya a halin yanzu, ya musanta zargin da ake yi masa a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, inda ya bayyana cewa ba shi da masaniya kan wannan zargi sam-sam. A gefe guda kuwa, matar Andrew, wadda 'yar asalin ƙasar Najeriya ce, ta shaida cewa wannan zargi da ake yi wa mijinta ba gaskiya ba ne. Kawai wani Olumide da mijinta ke bi bashi ne ya shafa mai kashin kaji da nufin a kore shi daga ƙasar don kar ya biya Andrew wannan bashi. Shin me za ku ce game da wannan al'amari? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.